أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan tasha mai albarka, wato Salam TV, wacce take da babban reshe a wannan jiha ta Kano, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mai magana sunana Ja'far Sabi' Sa'id Kura, wato ɗaya daga cikin jagorori na wannan Salam TV. A yanzu ɗin nan da kuke kallon mu, wani sabon program ne wanda wannan tasha mai albarka ta ƙirƙira don amfanar da al'ummar duniya gaba ɗaya da kuma ilmantar da ɗaliban Alƙur'ani, musamman al-mubtadi'in, musamman ɗaliban Alƙur'ani ƙanana wanda suke ƙoƙarin koyon Alƙur'ani da koyon yadda ake karanta Alƙur'ani. A yanzu nan da kuke kallon mu, program ɗin yanzu zai fara bi iznillahi. Ga ɗalibai suna zaune a kusa da mu daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai albarka, ma'ana Khalwatul Qur'an al-Azim li Intaj al-Huffaz wal Ulum, wacce take a nan garin Kano a unguwar Salanta, a ƙarƙashin Markaz Sa'ad ibn Abi Waqqas Center for Knowledge and Guidance kenan. A kusa da ni nan ɓangaren gefe muna tare da ɗalibi Ali Izzuddin, wanda ɗalibi ne ɗan ƙasar Ghana wanda ya zo don haddan Alkur'ani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da samun haddan Alkur'ani ɗin. A kusa da shi akwai Yahaya Abdullahi, wanda shi ma ɗalibi ne na Alkur'ani wanda ya zo daga ɗaya daga cikin local government ɗin da suke wannan jiha tamu mai albarka. Ya zo wannan center don haddan Alkur'ani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da Alkur'ani ɗin. Sannan a kusa da shi muna tare da Magaji, wanda ɗalibi ne daga cikin ɗaliban wannan center mai albarka daga nan jihar Kano. Sannan a kusa da shi again muna tare da Muhammad Shi'ithu, shi ma ɗalibi ne daga cikin ɗaliban wannan tsangaya ta Alkur'ani, ma'ana Khalwatul Qur'ani Al-Azim li Intaj al-Huffaz al-Ulum. Ni mai magana ni ne mai gabatar da wannan program, wato Ja'far Sabi Sa'id Kura. Saboda haka insha Allah ku biyo mu cikin wannan shiri, za ku amfana bi iznillah. A yau shirin namu zai fara daga farkon Alkur'ani ne, ma'ana Suratul Fatiha. Kowane ɗalibi daga cikinsu zai karanta wannan sura mai albarka. Za mu bijiran masa da gyare-gyaren da ya wakana a cikin karatuttukansa don amfana al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma bayan mun kammala, za mu ɗauki wani topic guda ɗaya daga cikin topics na ilimin tajwidi don mu ɗan tattauna bakin gwargwado don ɗalibai masu Alkur'ani su amfana da abin da za mu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya miƙar da harshen mu, ya daidaita harshen mu, ya kasance duk abin da za mu ambata mu ambaci abin da yake na daidai. Kuma muna fatan wannan program, yadda muka yi ƙoƙarin ƙirƙirarsa don amfanar al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya amfani al'umma ɗin. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada da ake baiwa wanda suke yaɗa ilimi. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan program ya zama sanadiyya ne na shigar mu aljanna, da mu da malamanmu da iyayenmu da kuma al'ummar musulmai gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku biyo mu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ra'un ɗin taka zaka kumbura, zaka ringa kumbura ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ra, ra, tafhimin ra ɗin yana yin kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sannan madda ta yi kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ra'un ɗinka ka ringa kumbura ta sosai.
الحمد
Ra, ra, ra. الحمد لله رب العالمين. Ra, ra'un ɗin ba ta kumbura.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Mimu ɗin taka ka ringa ɗaure ta. الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
Bayim la. الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Ka ringa ɗaurewa, ka gane? Ka ringa yin askunul mahad, tsantsar ɗauri. Maliki yawmiddin, din, ka ringa ɗaurewa.
مالك يوم الدين. إياك نعبد
Ainihin ɗin bata ɗauru ba, ka ɗaure ainihin ɗin.
إياك نعبد
Ka ɗaure ta. Iyyaka na'budu, na'budu.
إياك نعبد
In ka ɗaure ta karka ja ta, karka ce na na la. Iyyaka na'budu, na'budu, na. Ka ɗaure ta cat, karka ce na, ka gane? Na.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت، الإظهار ne. أنعمت. صراط.
صراط الذين أنعمت عليهم غير
Ghairul din baka kumbura ta bai. Ghairil, kalli baki na, ghairil, ghairil. Idan ka kumbura sannan kuma zaka daga ta, zaka yi al-isti'la. Gha, ka gani? Gha, ghairil, ghairil, ghairil.
غير
Kaga ce ghai, la, gha. Kumburawa zaka yi ka daga ta. Ghairil, ghairil, ghairil.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ولا الضالين. Zaka ja madul arid lisukun.
غير
Kaga kalli baki na fa, ghairil, ghairil.
غير.
Kai mata rumfa ka daga ghainun din. Tana daga cikin huruful isti'la guda bakwai. Su ne khussa daghtin qid. Khussa daghtin qid. Huruful isti'la guda bakwai. Waɗannan huruful isti'la din suna da siffa lazima, shine kai isti'la'in su, ka ɗaga su lokacin da ka zo zaka karanta su. Gha, gha, ka ɗaga su sama. Sannan kuma suna da sifa arida, siffa da take bujurowa, ita ce at-tafkhim. To kai tafkhimin kake yi, baka yin isti'la'i. Kalla, gha shine kayi tafkhimi kuma kayi isti'la. Yawwa.
غير.
Ba kace ghai, ghai, la, gha. Ghairil, ghairil, ka daga sama. Ghairil, ghairil, ghairil.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah. A gyare-gyaren ka da zaka kula da su, na farko maddul arid lisukun ɗinka baka yin as-sukunul mahad, tsantsar ɗauri. Idan ƙarshe mimun ce ko nun ce, ka ringa ɗaure ta sosai. Ar-Rahmanir Rahim, ka ringa yin ɗauri. Maliki yawmiddin, ka ringa ɗaurewa cat, ka gane? Wannan ka kula da wa'annan sosai. Sannan kuma ka kula da ra'un ɗinka, baka kumbura ta sosai. Ra, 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 ka gane? Wannan kenan. Sannan ka kula da yani hurufut tafkhim, harfan da ake kumburawa, kamar huruful istila da muke magana. Duk harfin da yake yana da siffa ta al-istila yana daga cikin wa'annan guda bakwai. Khussa dagtin qid, dama ka san su ko? Khussa dagtin qid, waɗannan su ne harfai guda bakwai, su ne huruful isti'la ko? Su ne duk inda ka gansu ana kumbura su, huruful isti'la. To saboda haka suna da siffa ta al-isti'la, an gane ko? Daga ala ya ɗaukaka, al'ulu ɗagawa, kamar kha, kha, kha. Wannan ita ce siffa lazima. Suna da siffa arida, shine a kumbura su. Kha, kha, kha.
So, ka gani? Idan na ce kho, to wannan na kumbura amma ban ɗaga ba. In na ce kho, shine na kumbura kuma na ɗaga. Ka gani? To da haka suke. So, do, gha, ta, qa, dha. So ake sautin yayi sama, al-isti'la shine al-isti'la din. To haka zaka rinka musu. Ghayril, ghayril, ghayril maghdubi, maghdubi. Ka gane ko? Waɗannan su ne gyare-gyaren da in muka zo karatu na gaba za ka tsaya ka kula da su. Barakallahu fi. Thumma anta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Alhamdulillah. To dan tsaya ana mata. Na farko zalun ɗin nan yana da rufu'a. Zalun da rufu'a kuma shine zu, zu, a'udhu, a'udhu, kalla. Sannan yadda ake faɗin zalun, zaka turo harshenka sai ya taɓa haƙoran sama. Za, kalla, za, zu, za, zu. Kaka ce zu. A, zu. A'udhu, a'udhu, a'udhu. Na'am.
أعوذ.
Eh, sannan kuma ainun ce, an baki ne ko? A'u, shi ainun ana fitar da ita a ina? Makogoro. A, u, a'udhu, a'udhu, a'udhu.
أعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmani. Nun din kisra ce da ita ni. Ka rinka tabbatar da wasalulluka akan harafai. Idan wasali kisra ne, ka tabbatar da kisra din. In za ka faɗi kisra, sai leɓenka ya dawo baya, ni, ni. Ka gane? In za ka faɗi dhamma, sai bakinka ya turo gaba, nu. Ka gane? In za ka faɗi fataha, sai bakinka ya daidaita, ka buɗe bakinka kuma, na, na shine fataha ɗin. Ka daidaita bakinka kuma ka buɗe shi, na, na, na. Kisra kuma kai baya da leɓenka, ni. Rufu'a kuma ka turo bakinka, nu. To shine bambancin wasalulluka. Ka gane? Yanzu a nan, Bismillahir rahmanir rahim, ni, ni, ni. Na, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ainun ana fitar da ita makogaro. Alhamdulillahi rabbil alamin. A, a, a.
الحمد لله رب العالمين.
Alamin. Karka kumbura ta, kar ka ce o, ba alamin, a. Zaka buɗe bakinka ne iska ta fito.
عالمين.
Na.
الرحمن الرحيم.
Nu'ar kisra ce da ita. Ar-Rahmanir Rahim. Karka ce Ar-Rahmanu, la. Ar-Rahmanir Rahim, nir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
ملك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين.
Ainun, ainun. Sannan ka rage sauri a karatun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rinka kula da hurufin.
إياك نعبد.
Na, na bil ain, na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Kaga ce dal, in ka ce dal irin na Hausa kenan ai. O, kumburawa za ka yi. Ihdina siratal mustaqim. O, o, kaga in ka turo harshenka sai tsaya a gindin wannan naman nan, sannan sai ka kumbura. O, kalla, o, o, a ba ɗa ba. In ka ce ɗa na Hausa kenan. A, o, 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 harshen ka gindin wannan naman zai dungura nan, wannan tudun naman na haƙori nan. O, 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 na.
اهدنا الصراط المستقيم.
الصراط المستقيم.
Na'am.
صراط
Ba si ba, sadun ne ai. Sira, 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 kumburawa sosai.
صراط
Kaka ce si, kalli baki na. Si. Si.
Si.
Yawa, a kumbure. Si, si, si. Sirata, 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 sira, si, si, si.
Si.
Ka gane sautin su ake fita a cushe. Si.
Si.
Si, yawa, to mu je.
صراط
A kuma kakai masa rufu'a, kaka ce surada, a ba surada ba. Si, sira, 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 ya fita a cushe kuma da kisra. Sira, sira.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط
Ba si ba fa, ba sun ba ne. Sadi ne da kisra.
صراط
Sadun bil kasra shine si. Sirata.
صراط.
Na.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ka kula da an baki da allikafa. Sirata alladhina an'amta alaihim. A a a. Sirata alladhina.
صراط
Ba si ba fa. Ka daina in ka ce si sun kenan. Si a kumbure si.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yawa, kaga idan ka ja harafi da kumburawa, to har ƙarshe su ake kai shi da kumburawa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan so ake yanda ka fara shi da kumburi har ƙarshe ya dire da kumburinsa. Ka gane? Kada ka fara shi da kumburi kuma ka je ƙarshe ka warware. Kar ka ce wala dha, ka warware. Wala dhallin. Farko kenan. Gyara na biyu kuma kar ka tsaya. Kar ka ce wala dhallin. Kar ka raba, ka haɗe kawai. Na ghairil maghdubi.
غير المغضوب.
Ghairil, ra da kisra take.
غير
Ghairil, ril.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To alhamdulillah. A malam ya gyara da kinka da zaka kula da su. Na farko shine fitar da harafai a inda ya kamata, makharijul huruf kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin mawdu'at wanda zamu ɗauka mu tattauna akan su insha Allah. An gane ko? Kuma shine ƙashin bayan ilimin tajwidi, ma'ana kusan ma shine tajwidi. Don malamai suna cewa tajwidi ba komai ba ne illa fitar da harafai a yanda suke da kuma baiwa harafai siffofinsu da kuma inda abin da ya dace da su. An gane ko? Yawwa, wannan shine. Wa huwa i'ta'ul hurufi haqqaha wa mustahaqqaha min as-sifati. An gane ko? To shine ka kula da harafai kowanne yanda yake fita. Ka gane? Wannan shine abubuwan da za ka kula da su. Duk gyare-gyaren da aka yi maka a cikin wannan suratul Fatiha, kafin rana ta zagayo karatu na gaba yanzu da Allah kai ƙoƙari ka gyaggyara. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah malam Muhammad, bismillah, kar ka ce bismillahi, ba yi ba ne. Yi. Bismillahi, kar ce yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Kar ka ja muddin da hanci. Kar ka ce maliki yawmiddin da hanci. La. Maliki yawmiddin. A gani? Yanda ake ganewa in ka ja madda a hanci, in ka taba hancin za ka ji ya motsa. To shine ka ja ta a hanci. Amma idan kana jan madda an ka ji hancin ka bai motsa ba, to ta fita inda take. Misali, bari ku kwatanta.
Misali yanzu zan ja ta a hanci. Maliki yawmiddin. Kaga hanci na ya motsa. Bari kuma in ja ta ba a hanci ba yadda ake so. Maliki yawmiddin. Ka gani? Kaga hanci na bai motsa ba. To wannan shi ne. Saboda haka wannan shi ne kamar ma'auni da za ka gane shin maddojinka a hanci suke fita ko ba a hanci ba. In ka riƙe hancin ka ji bai motsa ba, to madda ka ta fita a inda ake so, a baki kenan. In kuma ka riƙe hancin ka ji ya motsa, to madda ka ta fita a hanci, ba ta fita inda ake buƙata ba. Wannan shi ne ma'aunin da za ka gane. Maliki.
مالك يوم الدين.
Na.
إياك
Karanta iyaka, la, iyaka a baki, duk karatun a baki yake.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ita ma wannan ya wanda kar ka fitar da ita a hanci. Akwai harafi guda ɗaya da yake fita a hanci, wanne ne?
Nun.
Al-gunna ne.
Gunna.
Eh, al-gunna. Akwai sifa guda ɗaya, ita ce al-gunna. Shine wa gunnatun makhrajuha al-khayshum, kamar yadda Sheikh Ibn Jazari ya ce ko? Gunna ita ce mafitarta a hanci. To kuma wannan siffa ta gunna, harafan da suka siffanta da shi da ita shine akwai nunu ko?
Mimu.
Akwai kuma mimu. Waɗannan harafai guda biyu su ne suke da siffa ta gunna. To in ba gunna ba, babu wani harafi ɗan hanci, babu wani harafi da yake fita a hanci. Ka gani? Ka kula duka huruf ɗinka su rinka fita a baki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duka karatun a baki yake. Yawwa. Je.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ƙawun ɗinka ka gyara shi. Ihdina siratal mustaqim. Ƙa, ƙa, ƙa. Harshen ɗin ka turo shi gindin naman haƙorin nan zai taɓa. Ƙa, ƙa. Saboda kar ka bari harshen ka ya taɓa leɓenka na sama ko ya taɓa leɓenka na ƙasa. Kada ka yi ƙal, ƙal, kamar yadda wasu suke faɗa. Ihdina siratal, ƙal. Wannan kuskure ne, ba ƙal ba. Ƙal. Harshen ba zai fito ba. A jikin naman nan zai makale na. Ƙal, ƙal, ƙal. Ka gane ko? Ihdina siratal mustaqim. Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم.
Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم.
To yanzu a nan baka bambance mana hamza ba, baka bambance mana ainin ba. Alhalin kuma harafin farko hamza ne. A, an'amta alaihim. Ka gani? An'amta alaihim. صراط الذين أنعمت عليهم. A, hamza. Sai amta ainu, sai alaihim ma ainu. Bambance su.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Gallaba kenan. Idan zaka kumbura harafi, ba a kumbura harafi da leɓe. Ba da leɓe ake kumbura harafi ba. Shi leɓe amfaninsa kawai wajen ishma, wajen nuna alamar dhamma. Amma duk harafi za ka kumbura shi, kawai iska za ka cika bakinka da ita sai ka ja ta ciki. Kalli bakina. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kaga iska ka ja ta ciki. Kar ka ce wala dho, ka turo bakin ka, wannan kuskure. Kawai ka tsayar da bakinka yadda yake, sai ka ja iskar ciki. Wala dallin. Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Wato ka gane, ka rinka hawa kan harafan a hankali. Kar ka je ka sanya wa harafin da ba shi da shadda ka sa masa shadda. Kar ka ce maliki. Ka gani, in kana haka kana sa masa shadda. Kawai a hankali. Maliki yawmiddin. Wannan sai ka ga harafin da ba shi da shadda bai samu shadda ba.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Sin ɗin naka ka ƙara siranta shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nas ya fita asirance. Nasta'in. Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعم صراط
Si, si, si.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
غير
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To, lamun ɗin shadda ce da shi, ka gani? Ba za ka tsaya a kansa ba. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Shadda kawai za ka yi masa ka wuce, amma kar ka tsaya a kansa. غير المغضوب عليهم.
غير المغضوب عليهم.
عين عليهم.
غير
غير غير.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kar ka saurin sauka kuma, a hankali za ka sauka. ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah, yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, kamar yadda kuka saurara yanzu, karatu ne wanda ɗalibai suka gabatar a cikin Suratul Fatiha. Wannan shine darasinmu na farko a cikin wannan darasi mai albarka a wannan rana ta Alhamis mai albarka. Yanzu abu ɗaya da za mu ɗauka daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da tajwid shine za mu ɗan yi bayani game da muhimmancin ilimin tajwidi. Za mu yi wannan bayani ne don amfanar da al'umma da kuma amfanar da ɗaliban ilimi, ɗaliban Alƙur'ani masu koyan Alƙur'ani. Tabbas Alƙur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibril, ya kawo shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma shi Alƙur'ani littafi ne wanda ya sauka tare da wani ilimi da ake ce masa at-tajwid. Abin da ake nufi da at-tajwid, kamar yadda al-Imam Ibn al-Jazari yake faɗa, yake cewa wa huwa i'ta'ul hurufi haqqaha min sifati laha wa mustahaqqaha. Ma'ana shi tajwidi a dunkule abin da ake nufi da shi shine baiwa harafai na Alƙur'ani haƙƙinsu da kuma abin da ya cancanta da su na siffofi. Kowane harafi ka bashi haƙƙinsa. Wannan kuma da shi mala'ika Jibrilu ya sauka daga gurin Allah subhanahu wata'ala ya kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi Alƙur'ani a bakin mala'ika Jibrilu da tajwidinsa. Akwai dalili na Alƙur'ani da yake nuna haka, akwai kuma dalili na sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna haka, akwai kuma ijma'in al'ummar musulmai gaba ɗaya na duniya wanda yake tabbatar mana da wannan. Kai tartilin Alƙur'ani matuƙar tartil. Abinda wannan aya take nufi shine wajawwidil qur'ana tajwida.
Ma'ana ka karanta Qur'ani, ka kyautata Alqur'ani, ka jawwada shi, ka yi shi da tajwid, kamar yadda Sayyidina Ali ya fassara wannan aya mai albarka. Sannan idan muka duba a cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wataala ya yabi masu karatun Alqur'ani wanda suke karanta Alqur'ani da haƙƙinsa. Allah ya ce: "Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi." Waɗanda Allah ya ba su littafi na Alqur'ani suke karanta shi matuƙar karantawa bisa haƙƙin karantawar, Allah ya ce waɗannan su ne suka yi imani da Alƙur'ani ɗin. Malaman tafsiri suka ce yatlunahu haqqa tilawati, wannan ya ƙunshi suna karanta shi da tajwidinsa, ya ƙunshi suna karanta shi da bibiyar ma'anoninsa, ya ƙunshi suna karanta shi ta hanyar aiki da abin da suke karantawa ɗin. Saboda haka lallai wannan ayoyi guda biyu suna nuna mana muhimmancin tajwidi da kuma wajabcin ilimin tajwidi. Sannan idan muka duba a sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu ya koyi Qur'ani da tajwidi, da tajwidi ya karantar da Alqur'ani. Sannan sahabban manzo Allah sallallahu da tajwidi suka koyi Alqur'ani. Akwai athar wanda al-Imam Suyuti a cikin littafin Durrul Manthur ya rawaito daga Musa ibn Yazid al-Kindi. Musa ibn Yazid al-Kindi yana ba da labari, yana cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana karantar da wani bawan Allah Alqur'ani. Da ya karanta masa, sai ya umarce shi da ya karanta wannan aya: "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha." Sai wannan mutumi da yake koyon karatun daga wajen Abdullahi dan Mas'ud sai ya karanta ba irin yadda Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa ba. Sai ya karanta lil fuqara'i ba tare da yin madda akan wannan alif din ba, wata maddul wajib al muttasil ce. Ya karanta kawai innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini biduni madd. Abdullahi dan Mas'ud sai yake cewa da shi: "La, ma hakaza aqra'aniha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Yace: "A'a, ba haka manzon Allah ya karanta muni ba." Sai mutumin nan ya ce: "Ya Aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman, yaya manzon Allah din ya karanta maka?" Abdullahi dan Mas'ud sai ya karanta wannan aya tare da jan madda akan kalmar alfuqara, ya ce haka manzon Allah ya koya muni. So kaga kenan wannan ya nuna mana kenan cewa sahabban manzo Allah sallallahu da tajwidi suka koyi Alqur'ani. Saboda haka yayan wa musulmai, wajibi ne mu mai da hankali wajen koyon Alqur'ani da tajwidi. Shi yasa yani Ibn al-Jazari a cikin littafin "Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun, man lam yujawwid al-Qur'ana athimun, li'annahu bihi al-ilahu anzala وهكذا منه إلينا وصلا، وهو حلية التجويد، يعني حلية القراءة وزينة الأداء والقراءة، أو كما قال. شيء القرآني كما يد ابن الجزري yake faɗa, yake cewa yin riƙo da tajwidi, wal akhdhu bi tajwidi hatmun lazim, wannan wajibi ne, abu ne wanda yake hatm lazim, mutumin da zai karanta Alqur'ani ya riki tajwidi, ya karanta Alqur'ani da tajwidi. Shi tajwidi yana da ɓangare guda biyu: akwai tajwidun ilmi, akwai tajwidun amali. Ma'ana akwai tajwidi na ilmince, ka san kaza hukuncinsa kaza, ka san kaza hukuncinsa kaza. Akwai kuma tajwidi na aikace, shine tajwidu tatbiqi kenan. Wannan wajibi ne. Yace man lam yujawwidil qur'ana athimu, duk wanda bai karanta Alqur'ani da tajwidi ba, wannan yayi sabo, yayi zunubi, saboda zai ringa karanta Alqur'ani ba irin yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, ya saukar da shi ga manzon Allah ba. Sannan yake cewa abin da isa muka ce wajibi ne mutum ya karanta Alqur'ani da tajwidi, ya ce li'annahu bihi ilahu anzala, saboda Allah madaukakin sarki ya saukar da Alqur'ani da tajwidi. Sannan kuma wa hakaza minhu ilaina wasala, sannan Qur'ani da tajwidi ya zo mana, da tajwidi ya zo mana. Daga baya ne yani mutanen da suke ba Larabawa suka rinka shiga addinin Musulunci, sannan wanda suke karanta Alqur'ani ba Larabawa ba suke karantawa da irin lahajarsu, sai kasance mutum yana karatu bakinsa a sake, baya kula da makharij, baya kula da sifat. To wannan kowaye zai koyi Alqur'ani, kowanne irin yare yake karantawa da shi, yake magana da shi, wajibi ne ya koyi Qur'ani da lahnul arabi, wajibi ne ya koyi Qur'ani da tajwidi da fitar da makharij da sifa, saboda zancen Allah ne, ba zance na ba ne, ba zancen ka ba ne, ba zancen yaran ku ba ne. Dole mu tattara akan irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kuma ya koya. Yace saboda haka ya zo mana daga gurin Allah na tajwidi. Wa huwa aidan hilyatu tilawa, ya ce kuma shi tajwidin nan ai ado ne ga karatu. Wa zinatul ada'i wal qira'a, sannan kuma ƙawa ne da ado, zina ne Akan bayar da karatun da yin karatun da kuma ƙira'ar karatun. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimun, man lam yujawwid al qur'ana athimun, li'annahu bihi al ilahu anzala, wa hakadha minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hilyatu tilawa wa zinatu al ada'i wal qira'a. Baituka masu albarka na Ibn al-Jazari suna fassara mana ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallam wanda suke tabbatar da cewa ilimin tajwidi wajibi ne. Saboda da wannan takaitacciyar nasiha muke bayyanar da muhimmancin ilimin tajwidi da cewa wajibi ne dukkanin mai karatun Alkur'ani yayi ƙoƙari ya je ya koyi ilimin tajwidi a aikace. Na farko kenan, in ka iya karatun Qur'ani a aikace, to kayi wani ɓangare na ilimin tajwidi. Sannan kuma sai ka je ka sa littattafan tajwidi a gurin malamai, ko ka ringa sauraron irin wannan program ɗin da muke, insha Allah zaka amfana da wani ɓangare na ilimin tajwidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A nan shirin namu zai kawo ƙarshe.